Turƙashi, sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara mai taken Muhammad Buhari zai koma Daura ba don yana so ba. Sakamakon irin yadda al'ummar da ke jihar Kano suka fara cin mutuncin satin a yanzu. Masu sauraron mu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wannan waƙa daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, a jiya aka samu wani rahoto kan cewa ya saki wata zazzafar waƙa wacce ta yi matuƙar burge al'ummar da ke jihar Kano, inda mutane suka gane cewa lallai ba su san haka Dauda Kahutu Rarara yake da basira ba sai a wannan karan. Don kuwa Dauda Kahutu Rarara a cikin baitin waƙarsa an ji yana cewa Muhammad Buhari zai koma Daura ba don yana so ba, sakamakon irin yadda al'ummar da ke jihar Kano suka fusata, suka ce jira suke kawai su ga an rantsar da Tinubu su kuma su hau kan shi, inda wasu mutanen sukan cewa sai sun wa Buhari yankan rago, wasu kuma suka ce sai sun masa irin sara irin wanda ake wa rake. Kowa dai da abin da yake cewa. Wannan dalilin ne sa Muhammad Buhari ya tsorata matuƙa, inda ya zayyana wa al'umma daga ranar da aka rantsar da Tinubu, shi kuma zai ƙaura daga jihar Kano ya koma can asalinsa, wato Daura. Sai dai kuma bayan ya gama faɗin hakan, yanzu ma dai al'ummar da ke Daura sun fusata, sun ɗau zafi, inda suka ce Allah ya kawo shi lafiya, don kuwa sun ce sai dai wasu mutanen su ƙwace shi daga hannunsu. Don mutanen Daura sun ce sai sun masa duka irin wanda ake wa bugun dawa. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma.